Sarauniya, ke ce zaɓin raina. Gasgata sanda nake miki har a zuci ba zan manta da ke ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Wadatar Zuci, wanda yake mallaki ne ga Aisha Alto. Yanzu ko za mu ci gaba. Hajiya Lubuna ta yi murmushi kana ta ce, "Haba, ana magana ma, aikin yi masifar yin kyautawan. Na tabbata yau kin fi jiya haɗuwa da tsaruwa, dan baki ga yadda kike wani walwali da ɗaukar idanu bane, kamar a sace ki a gudu." Cikin tsananin jin daɗi Faɗuwa ta ce, "Na gode tawan, wallahi har kin sa kaina ya ƙara girma da wannan yaban naki," ta faɗa lokaci ɗaya tana ƙara jin wani alfahari da farin ciki suna mamaye zuciyarta. Murmushi ita ma Hajiya Labiban ta yi tana faɗa, "Aikin fi duk yadda zan kwatanta miki aminiyata, dan ke ɗin ta musamman ce wallahi. Samun irin ki a wannan zamanin zai yi matuƙar wahala saboda ke mai tsada ce, sai mai babban rabo. Shi yasa nake taya ki bakin ciki da takaicin kasancewar ki matar talaka fakiri mai jan keke napep wallahi." Dan taba baki kawai Faɗuwa ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta matsa inda wani haɗaɗɗen ƙaramin show glass yake ta buɗe. Turaruka ne kala-kala masu matuƙar tsada da ƙamshi jere ras a ciki. Ta ɗauki turaren Sweet Baby da Lovely ta feshe ilahirin jikinta da su tsaf, kana ta ɗauki wayarta ta zura a cikin jakarta, sannan ta kwashi awarwarayen gwal manya-manya guda huɗu da Hajiya Labiba ta zuba mata, ta zube mata yau ma, ta zura a hannunta. Kana ta juya tana kallon Hajiya Labiba da ke fesa turare a jikinta tana faɗin, "Mu je dan Allah ƙawata, wallahi duk na ƙosa mai isa gurin nan in ga irin manya-manyan jigajigan matan da Hajiya Kaltum ta gayyata, don na san tabbas taron yau sai ya fi na jiya armashi da haɗuwa, domin Hajiya Kaltum ta jama'a ce." Hajiya Labiba ta ce, "Ai kuwa dai kamar kin sani yau gidan nan cike yake makil da jama'a sai wanda ya gani," ta faɗa tana ɗaukar jakarta ita ma kalar fulawan jikin lufayanta. Ta riƙe hannunta ta ce, "Mu je ko?" ta faɗa tana yin gaba yayin da Faɗuwa ta rufa mata baya suka fice daga bedroom. Haka suka fita harabar gidan, gaba ɗayansu suna baza ƙamshin turare irin na manyan mata masu aji da yarari. Direba yana ganin su ya taso da sauri ya iso gabansu kamar zai kifa ya risina yana faɗin, "Barka da fitowa Hajjaju. Fita za mu yi ne?" Faɗuwa da ke kallon sa sama da ƙasa a wulakance ta ce, "A'a, ba fita za mu yi ba, za mu zauna ne bakin ƙofa muna jiran ka," ta faɗa tana jin tsaki, kana ta ja hannun Hajiya Labiba tana faɗin, "Mu je dan Allah ne, kar ya ɓata mana lokaci, muna da abin yi mai mahimmanci a gabanmu." Cikin sauri ya ce, "Allah ya huci zuciyarki ƙawar Hajiya," ya faɗa yana wucewa a hanzarce ya je ya buɗe musu wata dalleliyar sabuwar mota baka wuluk ƙirar Bugatti. Cikin rawar jiki Faɗuwa ta ƙarasa da sauri ta shige zaraf ta zauna lokaci ɗaya tana ƙarewa motar kallo don sosai ta gama tafiya da imaninta. Ita ma Hajiya Labiban kanta ganin yadda Faduwan ta yi sai da ta kalle ta ta murmusa tana girgiza kai ta shiga ta zauna a kusa da ita. Sai da ya rufe musu ƙofar kana ya juya cikin sauri ya shiga gurin zamansa ya zauna, ya tada motar ya ja mai gadi ya wangale musu gate ya silala motar a hankali suka fice daga gida. Abba ne zaune a ɗan filin tsakar ɗakin su ya zuba uban takumi yana kallon mama da ke riƙe da wani ɗan madaidaicin madubi a hannunta tana shafa hoda a fuskarta, lokaci ɗaya tana ƙara kallon kanta a madubin tana sakin murmushi. Kada kai Abba ya yi a hankali yana kallonta kafin ya juya cikin takaicinta ganin ta ɗauko jan baki za ta shafa a leɓenta, ya yi murmushin da ya fi kuka ciwo yana sake ƙare mata kallo. Cikin mamaki da Alhaji yake faɗin, "Yanzu Maryama, rayuwar da kika ɗaura wa kanki kina ganin mai ɓullewa ce? Kamar ke a ce kina babba da ke tsofai tsofai amma kina abu sai ka ce wata ƙaramar yarinya." Da sauri ta ajiye madubin da jan bakin da ke hannunta tana yatsa na fuska cikin ƙosawa ta ce, "To menene kuma, menene abin girma a nan? Laifi ne kai, komai laifi ne a wurinka. Yanzu dan na shafa jan baki menene aibuna?" Ta faɗa cikin taɓa baki tana hararsa. Shiru yana ƙoƙarin danne ɓacin ransa kafin ya ce, "Yanzu ina zaki je kike irin waɗannan kwalliyar kamar wata ƙaramar yarinya? Anya kuwa kin san abin da kike shirin aikatawa kuwa Maryama?" Fuska ta ƙara tamkewa tana watsa masa harara kafin ta ce, "A ban sani ba, sai ka sanar da ni," ta faɗa cikin gatse tana watsa mai wani mugun kallo mai kama da harara. Ajiya zuciya ya sauke kafin ya ce, "Ai in dai zaki ce irin wannan muguwar ɗabi'ar taki ta kwaɗayi Da son abin duniya za ki ɗore da ita har ƙarshen rayuwarki, to kuwa kina da babban aiki ja a gabanki, don wallahi wata rana sai kin yi da na sani marar misali a nan gaba. Kina tsofai tsofai da ke, ko kunya babu, ki ce ke babu abin da kika iya sai kwaɗayi da son abin duniya. Yanzu dan Allah da kike wannan shirin, ina ma za ki je tukunna? Ɗaura fuska ta yi sosai kafin ta ce, "Ikon Allah, tsofai tsofai da ke. A'a, ƙwal lafiya ce ni ƙarewa tsufa. Ku ji min ɗan mutumin nan da baƙin ciki da hassada, sai ka ce a kanka nake kwaɗayin da son abin duniyan da zai dame ka." Ta ƙara shi maganar lokaci ɗaya tana ɗaukar ‘yar ƙaramar wayar ta ƙira Airtel da ke ajiye a kusa da ita. Cikin lokaci kaɗan ta lalubo lambar Faɗuwa wacce ta yi saving ɗinta da kuɗi na. Shiru yayi yana bin da kallo, ta danna mata kira lokaci ɗaya tana kallon ɗan agogon da ke maƙale a bangon ɗakin. Ƙarfe 5 ta gani har ta wuce. Wayar ta shiga, haka ta dinga ringing har ta katse ba a ɗauka ba. Bata haƙura ba ta sake kiranta, nan ma har ta gama ringing ta katse ba a ɗaga ba. Haka ta dinga kira har kusan sau biyar bata ɗaga ba. Tsaki ta ja ta kife wayar tana hararsa kamar shi ne ya hana Faduwan ɗaukar wayar ta. Shi dai bai tanka mata ba, da ida kawai yake binta. Haushin haka ne yasa ta sake ɗaukar wayar a fusace tana faɗin, "Duk baƙin cikin mutum yau sai dai na je bikin gidan masu arziki wallahi. Sai dai ƙyashi da hasada su kashe mutum wallahi." Ta faɗa lokaci ɗaya tana sake danna mata wani kiran a karo na biyu. Daga can ɓangaren Faɗuwa da ke cikin wani ƙayataccen haɗaɗɗen garden da ke cikin gidan Hajiya Kalsum da ya cika da manyan mata. Ana ta shagalin biki, guri ya kaure da hayaniya. Sai sautin kiɗan DJ da ke tashi. Shigowar su tsakiyar fili kenan ita da Hajiya Labiba da wata hamshaƙiyar ƙawarsu Hajiya Zalika wacce ke auren wani babban ɗan kasuwa a jihar Kano. Za su fara yi wa amarya liƙi kenan ta ji vibration ɗin wayarta da ke cikin jaka, wacce dama ta saka ta a silent ne gudun kar a dame ta da kira. Bata bi ta kanta ba sai da suka gama liƙin suka fice daga cikin filin, kana ta zura hannuwa jakarta ta ɗauko waya. Ganin sunan wacce ke kira ne yasa ta yi murmushi kafin ta ɗaga kiran tana faɗin, "Hello mama na, kina ji na?" Daga can ɓangaren mama da ta ji muryar Faɗuwa ta ɗaga ta washe baki cike da farin cikin, gefe guda tana harara Abba da ya saki baki ga lala yana kallon ta kafin ta ce, "Ina jin ki albarka, ya taron? Kuna can gurin bikin kenan dan na ji hayaniya." Murmushi Faɗuwa ta yi kafin ta ce, "Muna can tun ɗazu, guri ya yi guri mamana, manyan mata an haɗu ana ta shagali, sai kin gani wallahi abun gwanin ban sha'awa." Da sauri ta katse ta da faɗin, "Yauwa, dama abin da nake son ji kenan, shi yasa nake ta kiran ki, aiko ni ma ban ga ta zama ba, yanzu nan zan taho a yi da ni insha Allahu, ki gaya min sunan unguwa kawai. Yanzu yanzu zan shirya don ba zan taɓa zama a gida in cuci kaina ba." Ato Faɗuwa ta ce to, nan ta gaya mata sunan unguwar, daga haka suka yanke kira. Cikin sauri mama ta ajiye wayar ta miƙe ta fara ƙoƙarin shiryawa cikin wata atamfarta mai sauƙin kuɗi wacce Faɗuwa ta ɗinka mata ita tun ƙaramar sallah da ta wuce. Inda ta sa Sadiq telanta ya yi mata ɗinkin doguwar riga A-shape mai kyau wadda ya ji stones irin na zamani masu walwali da ɗaukar idanu ta saka. Kana ta ɗauki ɗan kwalin atamfar ta zauna ta saita madubi ta kafa ɗaurin Maryam Babangida a kanta wanda ya zauna daram gwanin ban sha'awa. Sannan ta wani turo sa gaban goshi ta ɗan karkata shi gefe irin na 'yan matan zamani. Sai dai shi dai Abba sakin baki kawai yana kallon ikon Allah, dan sosai kuwa yanzu lamarin na mama ya fara bashi tsoro, domin ya ga alamar abin nata ƙara gaba kawai yake yi. Kwata-kwata babu alamar wata saduda a tattare da ita. Mama kuwa ko a jikinta shirinta kawai take yi, yana aikin binta da kallo. Sai da ta gama shiryawa tsaf har ta yafa gyalanta, kana ta ɗauki 'yar jakarta purse ɗinta da take zuba cinikin ƙuli-ƙuli da kayan miya a ciki, ta buɗe ta jefa wayarta a ciki ta riƙe a hannu. Lokaci ɗaya tana gyara zaman gyalanta tana wani yatsa na fuska. Abba da ke ta kallanta cikin ƙofuluwa da baƙin ciki ya ce, "Wai yanzu kina nufin da gaske bikin ƙanwar ƙawar 'yarki zaki kama hanya ki tafi gotai gotai da ke Maryama saboda rashin tsoron Allah?" Ya faɗa cikin son kwantar da fushinsa duk da ya kasance mai tsananin haƙuri da ya kana. Banza da shi ta yi ta sa kai za ta fice daga ɗakin. Da sauri ya miƙe yana faɗin, "Babu inda za ki je Maryama, kuma a matsayina na mijinki nake baki wannan umarnin, don haka ki dawo ki zauna tun kafin ranki ya ɓaci." Ta buɗe baki a fusace za ta yi magana kenan wasu kyawawan 'yan mata guda biyu masu tsananin kama da ita suka shigo ɗakin. Hannuwansu rungume da littattafai wanda daga ganin alama daga makarantar Islamiyya suka dawo.
Don dukkaninsu sanye suke da dogayen hijabai har ƙasa iri ɗaya. Ganin su bai sa ta fasa abin da ta yi niyya ba, sai ma ƙara buɗe murya da ta yi mai cike da masifa da bala'i take faɗin, "Wallahi sai na tafi, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Kai ya ma daɗe abin bai faru ba, wallahi sai na je. Duk ka yi duk abin da zaka yi, kake tunanin zaka iya yi, duk ka yi." Ta faɗa kai tsaye tana ƙoƙarin raɓawa ta gefensa ta wuce. Cike da mamakin 'yan matan suke kallonta, kafin ɗaya daga ciki ta ce, "Haba mama, wannan wace irin rayuwa ce kika zaɓar wa kanki tsakani da Allah? Wannan abin da kike yi fa san bai dace ba, har ga Allah ni na gaji da ganin irin wannan wulakancin da kike yi wa mahaifinmu, tunda ba a kansa kaɗai aka sauke talaucin duniya ba, kuma ba wai Allah baya son shi bane yasa bai bashi dukiya ba. Idan kuma kin gaji da zama da shi ne, sai ki nemi ya sauwaƙe miki, ba ki dinga cin zarafinsa a gaban 'ya'yansa kina neman zubar mai da mutunci." Ta ƙarasa maganar kai tsaye tana kallon cikin ƙwayar idanunta cike da rashin. Zaro ido waje ta yi ta da kusa da ita cike da tsoro, kafin cikin sanyin murya ta ce, "Subhanallahi Ilham, ki daina mata rashin kunya mana dan Allah. Kar fa ki manta ita din mahaifiyar mu ce, bai kamata ki gaya mata duk maganar da ta fito daga bakin ki ba." Cikin bakin ciki da damuwa wacce aka kira da Ilham din ta ce, "Amma baki ji ita ma mahaifin namu take gaya wa duk maganar da ta fito daga bakinta ba?" Ba ta samu zarafin magana ba ta ci gaba da faɗin, "Don haka ki ƙyale ni, dole zan faɗa mata Amatullah. Kaf unguwan nan babu uwa kamar tamu, san ba wanda kake jin kansa da mijinsa a cikin gidansa sai ita. Ita ce duk abin da aka yi mata ba za ta bawa cikinta ba sai ta amayar. Kina kallo dai komai mahaifinmu ya yi a cikin gidan nan sai ta nuna bai isa ba, saboda tsabar rashin godiyar Ubangiji da kwaɗayi. Haka take ta zubar mai da mutunci a gurin mutanen unguwa, ake kallonsa wani iri. Amma wallahi Amatullah, kowa ya sani mahaifinmu bai da zuciyar kwaɗayi da son abin duniya, yana da wadatar zuci da jajircewa ya ga ya nemi na kansa. Amma mama kullum haka baya yi mata, a da yaushe ita gazawarsa take gani. Me ya laifinsa Amatullah? Shine ya ɗaura wa kansa talaucin, ko akwai wanda ya fi ƙarfin shi ma Allah ya ɗora masa ne? Ban san kuma me take so ya yi ba." Ta ƙara shi maganar lokaci ɗaya ƙwallon tausayin kansu da na mahaifinsu na taruwa a tsakiyar idanunta. Wani mugun kallon banza mama ta watsa mata wulakance take faɗin, "To ki sa ya sake ni mana don uwar ubanki, ki gani in zan ƙara sakan ɗaya a wannan ƙaddararren bakin gidan nasa. Shegiya kawai mai matsananciyar zuciya wacce ta kwaso mugun halin dangin ubanta na bakin talauci da muguwar zuciya." Ta buɗe baki kenan a tsiwace za ta sake bata amsa, Abba ya ɗaga mata hannu cikin sanyin murya yake faɗin, "Fita ku tafi ɗakin ku Ilham. Kuma daga yau kar in sake ji idan muna magana da mahaifiyarku wani daga cikin ku ya saka baki. Domin wannan ba ita ce tarbiyyar da muka yi muku ba. Kun ji ko?" A sanyaye da suka gyaɗa masa kai, kana suka juya ba tare da sun sake cewa komai ba suka fice daga ɗaki. Cikin ɓata rai mama take ce, "A kash, ai da baka katse mata hanzari ba, da ka barta ta ƙara zagi na. Tunda ita tantiriya ce yar iska gantalalliya." Lokaci ɗaya bai ji wani abu na taso mai tun daga ƙasar ransa ya tokare mai makoshi, ya tsaya mai kyama ƙahon zuciya. Shi dai Allah ya sani bai yi dacen uwar ya'ya ta ga. Cikin ƙoƙarin danne fushinsa da ɓacin ran da yake ciki da ya ji suna taso masa yake kallon ta kafin ya ce, "Kul, daga yau kar ki sake jifan ‘ya'yana da wata mummunar kalma makamanciyar wannan, domin ko me suka yi miki ke ce kika dawo, saboda a gurin ki suka ganin komai kuma ke ce ke ɗora su akan hanya." Wani kaskantaccen kallo ta watsa masa take faɗin, "To ko za ka kira ta ta dawo ne sai ku rufe ni da duka gaba ɗayan, tunda na ga kamar haka shine zai sanyaya muku zuciya da kai da ita." Ta faɗa cike da masifa tana kumfar baki. Ko ta kanta bai bi ba ya raba ta gefenta zai fice, har ya kai bakin ƙofa ya tsaya ya juyo yana kallon ta kafin cikin bada umarni ce, "Ban baki izinin fita ko nan da can ba, kuma idan kika fita ba da izini na ba ban yafe miki ba, tunda ke baki san abin da ya dace ki." Daga haka ya saka kai ya fice daga ɗakin ya bar ta nan tsaye tana bin sa da kallon mamaki. Wai yau ita ce Abban Baduwa yake gaya wa irin waɗannan maganganun? Yanzu har ta kai lalacewa da zai tasa ta a gaba yana gaya mata wasu shegun sharɗansa marasa tushe, ballantana makama. Aiko wallahi sai ya san yayi da Maryama diyar Malam Audu da Fulera. In ma yana tunanin ta yi sanyi ne, to tana nan daram a yanda ya santa tun tale-tale, kuma sai ta nuna masa kuskurensa. Da wannan tunanin ta cire gyalanta ta koma ta zauna tsakar ɗakin bayan ta yi wurgi da 'yar post ɗin da ke hannunta. Gefe ta ja ta rabka uban takumi cike da bakin ciki. Allah ya sani yau ta ci burin zuwa gidan bikin nan sosai.
Don har ta gama tsara irin abubuwan da za ta yi a gidan idan ta isa, amma gashi yanzu a karin banza an rusa mata shi. A ɓangaren Yaya Aziz kuwa, ƙarfe 5:30 na yi ya wuce kasuwa domin ya yi wa ummansa da Faɗuwa siyayyar kayan abinci kamar yadda ya saba yi musu duk bayan sati 2 zuwa 3. Ummansa ya fara haɗa wa komai da ya san za ta buƙata na kayan abinci, sannan ya siya wa Faɗuwa taliya da Indomi ita ma, kana ya siya kwai rabin kiret ya haɗa mata, har da kayan ti, kasancewar ya san su ne kawai abin da take iya ci a gidan su ma kuma dan ta san ba wani wahalar dafawa za ta sha ba shi yasa, domin ko ruwan Lipton wani lokacin ganin ƙyashin ɗorawa take yi a gidan, ballantana a kai ga dahuwar Indomi ko wata taliya da take ganin ɓata lokaci ne kawai. Idan ta ce za ta tsaya ta dafa da kanta, to ta gwammace ta wuni da yunwa ko ta fita gidan ƙawayenta ta je can ta ci lafiyayyen abinci wanda ranta yake so ta yi hani'a. In kuma da safe ne, kafin ya fita sai dai shi da kansa ya ɗora tukunya ya dafa mata, tana zaune tana kallon sa ya gama ya ɗauka ya kai mata, ba kunya ba tsoron Allah ta sa hannu ta karɓa kuma ta ci ta ƙoshi abinta hankali kwance, ba godiya ballantana na gode. Sai da ya gama haɗa mata komai da ya san tana buƙata, don har complex da ya ga tana yawan sha sai da ya siya mata, sannan ya je gurin masu sayan kayan miya, nan ma ya sa aka haɗa masa da yawa, ya biya kuɗinsa, ya ce a raba masa gida biyu, kowanne aka ɗaure a ledarsa daban-daban, ya kwashi kayan ya zuba a bayan keke napep ɗinsa ya wuce. Daga can direct ƙofar Mashi ya nufa gidan ummansa, ya je ya kai mata nata. Sosai ta ji daɗi, ta dinga saka masa albarka kafin ta tashi ta zubo masa jalof ɗin shinkafa da waken da ta yi saura da suka dafa da rana ta kawo masa. Kana ta ɗebo masa ruwa, ruwan randa mai sanyin gaske ta ajiye masa, ya zauna ya ci ya ƙoshi, ya sha ruwan ya yi hamdala. Sun daɗe suna tattaunawa da ummansa a kan rayuwa kafin ya koro mata zancen Faɗuwa da abin da take yi mai wanda har yanzu bata canza ba. Sai da ta bari ya kai ƙarshe sannan ta ce, "To yanzu me kake so kuma in ce maka?" Ta faɗa tana kafe shi da ido. Rausa yadda kai yayi yana ƙara matsawa gabanta sosai, ya tankwashe ƙafafuwansa kafin cikin sanyin murya ya ce, "Umma, Faɗuwa ta gama raina ni, ba ta ganin mutunci na ko kaɗan, ban isan gaya mata magana ta ji ba. Duk abin da ta ga dama shi take yi, babu ruwanta da zai yi min daɗi ko ba zai yi min ba. Ta fita duk lokacin da ta so, ta kuma dawo lokacin da ta ga dama. Tamkar wacce take zaman kanta, haka Faɗuwa ta mai da rayuwarta, babu abin da ya dame ta da damuwata. Kullum idan ta saka ƙafa tun safe ta fita ta bar gida, sai can dare sannan za ta dawo. Ko cikin kwanakin nan sai ƙarfe 12 na dare take dawowa, wai sunan bikin ƙanwa ƙawarta. Ta yaya hakan zai yi min daɗi har hankali na ya kwanta? Umma, saboda Allah, ta ya za ya hakan ya min daɗi?" Ba sauraro, bari mu kwana nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kai ne zaɓin raina, na gasgata sanda nake maka har a zuci ba zan manta da kai.